أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta farko da ta ƙarshe ta tabbata ga Ubangijinmu maɗaukakin sarki, ma'abocin falala da ni'ima. Lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Godiya ta tabbata a gare shi a dukkan lokaci. Wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Godiya gare shi da ya tsawaita rayukanmu tun daga azumin bara, ya sa muka sake haɗuwa a azumin bana shekara 1434 tun bayan ƙaurar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga mahaifarsa Makka zuwa makwancinsa Madina, a wannan masallaci da ke Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi. Muna wa juna marhaban da lale, muna wa juna fatar alkhairi, muna wa juna addu'a ta alkhairi. Dukkan alkhairin Allah, Allah ya tabbatar da shi a gare mu. Dukkan sharri Allah ya kawar mana. Wannan wata da muka shiga mai alfarma, wata Ramadan, Allah Ubangiji ya tsawaita rayukanmu har mu samu mu gama azuminsa da kuma tsayuwansa gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki karɓaɓɓe da zai zama wanda Allah zai yardar da mu da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana kurakuran da muka gabatar tun daga azumin bara da na bariya da na baya can, tun daga farkon rayuwarmu. Allah ya sa wannan azumi da za mu yi ya zama zai haskaka rayuwarmu a sauran abin da ya rage har zuwa mutuwarmu. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin waɗanda aka ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna. Muna roƙon sa ya gafarta mana kurakuran da muka gabatar a baya da wanda za mu yi a yanzu a cikin wannan karatu. Abin da za mu faɗa daidai, Allah ya sa albarka a cikinsa. Ya sa da mu da ku da za ku ji, Allah ya sa mu yi aiki da shi. Kuma Allah ya sa ya zama hujja a gare mu ba a kanmu ba. Muna roƙon Allah ya sanya wannan Alƙur'ani da muke karantawa, muke bayanin ma'anoninsa, Allah ya sa ya zama mai ceto a gare mu ranar kiyama. Idan ba ku manta ba, karatunmu na bara mun koro daga Suratu Ali Imran muka shiga Suratun Nisa. A Suratun Nisa mun karanta aya 6, sai muka dakata a ƙarshen watan Ramadana na wancan shekarar. Bana kuma za mu tashi daga kan aya ta 7. Kuma in ba ku manta ba, a farkon muƙaddimarta mun gabatar da cewa sura ce wadda take cike da hukunce-hukunce da matsaloli da suke da alaƙa da rayuwa tsakanin ɗan adam da Ubangiji, da ɗan adam da ɗan adam, da kuma ɗan adam da sauran halittu. Sura ce wadda take ƙunshe da matsaloli da yawa da ta warware, ta fayyace wato hukunce-hukunce da yawa da mutum ke bukatarsa a rayuwarsa ta yau da kullum. Don haka ne ya sa yawan bayani zai fi yawa sama da yawan abin da za a karanta. In ba ku manta ba kuma, tsarin karatun da muke bi shine tsarin at-tafsirul mawdu'i. Kowace aya za mu yi iya ƙoƙarin abin da Allah ya sanashe mu na dukkan matsalolin da ya kamata a ce sun fito ƙarƙashin ayar, mun fito da su fili, mun yi bayanin su tare da warkar da dukkan mai bukatan waraka na matsalolin da ke cikinsa. Sannan kuma muna bin tsarin cewa ko da aya ɗaya ce aka karanta, ba yawan abun da ake karantawa ya dame mu ba, yawan abun da muka amfana ƙarƙashin aya. Ka iya samun aya ɗaya mu mata kwana 2 ko 3, ka iya samun kuma a rana ɗaya mu yi ayoyi da yawa. Abun da muke buƙata shine yawan albarkar, ba yawan abun da muka karanta ba.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa da katari da abun da yake shine soyayye a gare shi. Allah kuma ya amfanar da mu da abun da za mu karanta. Cikin ayoyin da za mu karanta a bana, matsalolin da suke ciki suna da yawa. Za mu kasa su kashi-kashi kamar haka. Matsalolin farko su ne matsalolin da suke da alaƙa da ilimin rabon gado, da yadda ake raba dukiyar da mamaci ya bari, da haƙƙoƙin kowanne daga cikin magada, yaya ake ba su, wa ya cancanta, wane ne bai cancanta ba. Za mu yi ƙoƙarin fayyace wannan da matsalolinsa na fiƙihu waɗanda suke da buƙatar mu faɗa a nan wurin, tun daga kan aya ta 7 har zuwa aya ta 14. Ayoyi bakwai kenan za mu ɗauka muna bayani a cikin kwanaki da yawa a kan wannan. Za ku yi karo da lissafe-lissafe da yawa, za ku yi karo da matsaloli masu ɗan rikitarwa da yawa, amma in kuka ba da hankali muka nutsu gaba ɗaya, za mu ƙaru da yawa da matsalolin ɗaya bayan ɗaya. Bayan mun gama wannan kuma, za mu shiga cikin matsala wanda wata aya, aya ta 15, za ta yi mana bayani akan hukunce-hukuncen waɗansu abubuwa na zamani waɗanda zamani ya zo da su na wato sabbin wato abubuwa na waɗanda ake ce musu unnatural sexual offense, waɗanda suke da wato kamar lesbianism, homosexuality, da su masturbation, da su bestiality da sauransu, wanda duk mun zo mun yi bayani ne kwa ji su. Matsaloli ne waɗanda suke sabi da waɗansu da suke yin tambaya a tsakanin ma'aurata, oral sex, wace ce, wace ce. Wannan ayar duka za mu fito da bayanai akan wannan a cikin aya ta 15. Sannan bayan wannan kuma aya ta 15 da aya ta 16 kenan. Sannan sai kuma matsaloli da suke da alaƙa da tuba na laifuffuka gaba ɗaya, da yadda ake tuba da hukunce-hukuncen da ke da alaƙa da tuba a cikin aya ta 17 da ta 18. Sai kuma mu tsunduma cikin harkar aure, bayani akan zamantakewa tsakanin miji da mata da haƙƙoƙin miji da haƙƙoƙin mata, da yadda ake zaman aure a musulunci a ƙarƙashin aya ta 19. Gaba ta ɗaya kenan. Gaba ta biyu a cikin ayar za ta yi mana bayani akan soyayya a musulunci da ƙiyayya, menene ke jawo ƙiyayya tsakanin ma'aurata, sannan kuma yaya ake haɓaka da inganta soyayya tsakanin ma'aurata. Duk za mu ji su a cikin aya ta 19. Sannan bayan mun gama wannan kuma akwai bayani akan hukunce-hukuncen wanda ya halatta ka aura, waɗanda ya halatta ka aura daga cikin mata, da waɗanda ya halatta ki aura daga cikin maza, tun daga kan aya ta 22 har zuwa aya ta 24. Sannan bayan wannan sai kuma bayani akan wanda bai samu damar yin aure ba kuma yana matuƙar buƙatar aure, sha'awa ta rikita shi, ta dagula masa lissafi, da wanda take buƙatar aure kuma bata samu damar yin aure ba, la'alla iyayenta sun ƙi aurar da ita, la'alla bata samu wanda zai aure ta ba, la'alla bata samu dacewa lokaci yayi ba, ko kuma kai hakan ne ya shafe ka, kana da halin yin aure amma kuma Allah bai sa ka samu dacewa da wanda za ka aura ba, gashi kuma kana ko kina matuƙar buƙatar auren. Mecece shari'a ta samar maka ko ta samar miki a matsayin mafita a cikin halin da kake ciki? Aya ta 25 kenan. Sannan bayan wannan sai kuma bayani akan dukiyoyi da amanoni, hukunce-hukuncen cin dukiya na mutane ko haƙƙi da yake kanka na waɗansu, na wata dukiya, mutum ya yi babakere da handama a kanta. Bayani akan wannan zai zo a cikin aya ta 29. Sannan bayan wannan kuma sai bayani akan kaba'irai, laifuffuka masu girma a musulunci, da hukunce-hukuncensu da bayani a kansu, da kuma waɗansu laifuffuka da ake ce kaba'irai a cikin aya ta 31 da kuma aya ta, a cikin aya ta 31 kenan. Sannan daga baya sai bayani akan bambance-bambancen da ke tsakanin maza da mata wajen haƙoƙi, waɗanne haƙoƙi ne na mata ne, waɗanne haƙoƙi ne na maza, ba wai ma'aurata ba, gaba ɗaya dai generally rights ɗin maza da rights ɗin mata. Mun fara magana akan su a mukaddimar Suratul Nisa. To a nan za mu shiga tsundum cikin bayanansu tun daga aya ta 32 har zuwa aya ta 35 in Allah ya yarda. Sai kuma bayani akan Ten Commandments, ayatul huquqil ashar, haƙoƙi guda 10 da suke kan kowane bil adama, aya ta 36 kenan. Sannan bayan wannan kuma sai bayani dangane da wato abin nan khushu'i ko kuma tadabburi ko kuma abin da zai iya kai ka kai kuka. Za mu bayani na musamman akan kuka da yadda ake kuka da menene ke jawo kuka a addinance, irin kukan da akwai lada. Sannan bayan wannan sai bayani akan hukunce-hukuncen maye dangane da sallah da dangane da saki da dangane da kaza, wanda yake shaye-shaye yana maye, menene hukuncin shari'a dangane da shi akan wannan. Sai kuma bayani akan cututtuka da kuma maganinsu ƙarƙashin aya ta 34, aya ta 43 wajen wa in kuntum marda, bayani akan cututtuka, ciki har da bayani akan cutar polio da kuma wato abin da ni bincike na ya bani dangane da rigakafin polio. Bayan wannan sai kuma bayani akan wato shirka da hukunce-hukuncenta da nau'ukanta da rabe-rabenta da kuma yadda take a cikin aya ta 48. Sannan bayan haka sai kuma zuwa can gaba bayani da za mu shiga kan siyasa, hukuncin wato hukunce-hukuncen amana da yake kan 'yan siyasa da shugabanni da haƙoƙin da talakawa ke da su akan shugabanni, sai kuma haƙoƙin da su shugabanni ke da shi akan talakawa, aya ta 58 da kuma aya ta 59. Wannan kaɗan kenan daga cikin matsalolin da tafsirin mu ko bayananmu na wannan shekara zai buƙata kuma zai leƙa. Muna fatan Ubangiji Madaukakin Sarki ya mana katari da samun damar gabatar da su, kuma Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin su kuma ya sa su amfana da mu da dukkan musulmi. Za ku iya ganin cewa akwai a alarammanmu wanda ya saba mana karatu, Malam Ali Abdulrahman, a wannan shekara ɗalibinsa wanda wata shekara a baya ya taɓa sa shi ya taɓa karatu, yanzu ga shi ya kammala karatun Alƙur'ani, ya dawo ya zama cikakken alarama, don haka sai ya bashi ya ɗana. Ruwa saboda training ɗin shi kuma saboda nan gaba. Sunan wannan sabon alarama Abdulrahim Mansur Isa yau. Ya yi karatun Alƙur'ani, alhamdulillah, ya haddace tun daga shekarar bara a azumi, amma sai muka sa shi ya yi aikin niƙan Alƙur'ani irin wanda ake yi namu na gargajiya, wanda ake ce masa satu, wanda ake yi ta hanyar rubuta Alƙur'ani da ka, mutum ya rubuta rubu'i na Alƙur'ani na kowane izu, sannan sai ya zauna wannan rubu'in da ya rubuta da ka kuma sai ya karanta shi da ka sau 100. Haka zai riƙa yi har ya gama Alƙur'ani, wanda yake sa Alƙur'ani ya yi laushi ta yadda in Allah ya yarda daga baya kuma ba zai zube ba insha Allah. Wannan shi ne abin da ya yi a cikin shekara guda, wata 8 da suka gabata. Yanzu kuma ya kammala ya dawo kenan, shi yasa zai ɗan taɓa mana. Yanzu sai ya ɗan tusa mana karatu da muka karanta daga farkon Suratul Nisa zuwa ƙarshen inda muka tsaya a bara, sannan sai mu ɗora karatun bana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا
Ubangiji madaukakin sarki ya ce, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, mimma qalla minhu aw kathur, nasiban mafruḍa. Ubangiji ya ce, lirrijali nasib, mazaje suna da wani kaso na musamman, mimma taraka alwalidani wal aqrabun, daga cikin abun da iyaye da makusanta suka bari a bayansu. Walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, mata ma suna da kaso ko suna da rabo daga cikin abun da iyaye ko kuma ‘yan uwa makusanta suka bari, mimma qalla minhu aw kathur, sawa'un wannan abun kaɗan ne ko mai yawa, cikin abun da yayi kaɗan ko abun da yayi yawa na daga cikin dukiyar da suka bari, nasiban mafruḍa, wannan wani kaso ne na musamman yankakke wanda Ubangiji ya iyakance shi. Wannan aya da muka ji ita ce ayar farko daga cikin ayoyin da ke magana akan rabon gado. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, ay lirrijali hazzun wa qismatun wa qistun mimma taraka waliduhum aw aqaribuhum. Abunda iyaye ko ɗan uwa suka bari, to maza da mata daga cikin ‘ya'yansu ko dangoginsu suna da rabo dukansu a ciki. Mimma qalla minhu aw kathur, ay qaliluhu wa kathiruhu sawa, da kaɗan da mai yawa duka haka za a raba, kowa a bashi nasa. Nasiban mafruḍa ay nasiban muqaddara ma'luma, wani kaso ne na musamman wanda Allah ya iyakance shi. Al-Imam At-Tabari ya rawaito zuwa ga Sa'id ibn Jubair. Allah ya ƙara yarda ga Sa'id ibn Jubair. Allah ya ƙara rahama a gare shi. Yace lokacin jahiliya sun kasance ba sa ba da gado wa kowa daga cikin waɗanda mamaci ya bari sai dai mazaje kawai, mazajen ma sai dai manya. Me yasa suke haka? Suka ce mata da yara ƙanana ba su cancanci cin gadon mamaci ba, saboda ba sa zuwa yaƙi, saboda ba sa da ɗawainiyar ciyarwa a kansu, saboda harkoki na yau da kullum da ake buƙatar namiji magidanci ya yi, mata ba sa da shi, yara ƙanana ba sa da shi. Don haka idan mutum ya mutu, sai wansa ko ƙaninsa ko ɗan uwansa mazaje su wawashe dukiyarsa, ba za su ba da mata cikin ‘ya'yansa ko matan da ya bari komi ba. Haka kuma yara ƙanana ba za a ba su komi ba, sai dai manya za su karɓa. An fahimta? Ubangiji maɗaukakin sarki sai ya ce ba haka ba ne tsarin musulunci. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Maza, sawa'un yara ne ko manya, mata, sawa'un yara ne ko manya, dukkan waɗannan suna da kaso daga cikin abun da iyayensu suka bari ko abun da dangoginsu suka bari. Mimma qalla minhu aw kathur, wannan abu ko yana da yawa ko kaɗan, duk yawansa haka za a raba a ba kowa nasa, kuma a raba kamar yadda Allah ya raba. Sannan kuma duk karancinsa haka kowa za a ba shi nasa. An fahimci wannan ko? Nasiban mafruḍa. Sai Allah ya ce wa idza hadara al-qisma.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Na'am. Wa idza hadara al-qismata ulul qurba, idan aka samu ma'abota dangantaka sun halarci lokacin da ake raba gadon da mamacin ya bari, wal yatama, haka kuma aka samu wasu marayu sun halarci lokacin rabon gado, wal masakin, haka kuma aka samu miskinai mabukata matalauta su ma sun zo farfajiyar da ake raba gado, farzuquhum minhu, to ku dan san musu wani abu daga ciki, ku dan azurta su da wani abu daga ciki, ya ku masu raba gado, ya ku waɗanda za ku ci gado, ya ku waɗanda aka ɗora muku hukuncin, to a lokacin da kuke rabawa ku san ma waɗannan da suka zo suna kallo saboda a ba su haƙƙul aini. An fahimta ko? Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, sannan kuma ku gaya musu magana mai kyau, ku gaya musu sananniyar magana wanda shari'a ta yarda da ita.
Mutum ya mutu, kamar yadda wannan aya take magana ta baya, to an zo za a raba gado. Da aka zo rabawa, maza suna da haƙƙinsu, mata ma suna da haƙƙinsu. To sai ga waɗansu wanda ba sa da haƙƙi a ciki. Wa idza hadara al-qismata ulul qurba mimman la yarith. Dangogi ne, dangogi ne su, amma kuma su ba za su ci gado ba. Kawu ne baya cin gado, goggo ce ba ta cin gado, an gane ko? Cousin sister ce ba ta cin gado, ƴar baffa ke ko ƴar gogo ba sa cin gado, jika ce ƴar ɗa ba ta cin gado. Waɗannan sun zo wurin, ko kuma kaka ya zo, amma kuma dama uba yana nan, sai dai zazzare ido. Jika yana nan, jika ya zo amma ɗa yana nan, kaga waɗannan ba za su ci gado ba. Ɗan uwa gashi nan ya zo, amma kuma akwai uba ko akwai ɗa, kaga ba zai ci gado ba. To waɗannan mutanen da suka zo suna tsammani su ma dangi ne, su ma suna da rabo a cikin dukiyar wani, amma yanzu gashi an kwanta dama, an zo ana rabawa, sai dai su kalla kawai, ba za a yi da su ba. Sai Allah ya ce farzuquhum minhu, a san musu wani abu. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu magana mai kyau. Idan abun ya yi kaɗan yadda ba za su samu komai a ciki ba, to ku gaya musu tattausar magana. Kun gani gashi ma da ya Allah ya sa a lokaci ya yi, amma gashi an zo raba dukiya, gashi abu ma kaɗan ne, wani ma 3,000 kawai ya samu, ƴarsa kan ma bata samu komai ba sai turmin zani, wani ya samu kaza, wani ya samu kaza, sai ku yi haƙuri. Kaga inda akwai da yawa ai da an ba ku, amma da yake kaɗan ne sai ku yi wa qulu lahum qawlan ma'rufa. An fahimta? Ko kuma sun zo sai aka ba su, to sai a gaya musu kuma magana mai kyau. Qawlun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ka ba da mutum a wani lokaci tattausar magana ta fi daɗi sama da ka ba da mutum kyauta, musamman in kyautar akwai gori a cikin ta. Alkalimatu tayyibatu sadaqa. Ku gaya musu magana mai kyau. Wani ga ɗan abin da ya samu, ya haƙuri da ɗan wannan, sai ku gaya masa magana mai kyau. Kada ya ɗauka gashi ya ga an raba gidaje da filaye. Kaga wannan gidaje da filaye an raba ne wa 'yan yara ƙanana marayu. Kaga ba za mu ɗauka a ce kuma mun sai da gidan kuma an ba da an ajiye musu kuɗi ba, zai iya lalacewa. Sai muka bar musu. Yanzu kuɗi da ya rage canji iya kaza ne, ga ɗan wannan ka yi haƙuri da shi, sai a gaya musu magana mai kyau. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. An fahimta? Sai Allah ce wal yakhsha alladhina
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم.
Na'am.
فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم. Waɗannan da idan da za su bar ‘ya'ya ƙanana a bayansu za su ji tsoron, khafu alaihim, za su ji tsoron halin da waɗannan yaran nasu ƙanana za su shiga daga baya. Falyattaqullah, waɗannan mutane su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, kuma su faɗi magana wadda ta dace. Wal yaqulu qawlan sawaba. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Ay wal yakhsha haula'i alladhina law taraku min khalfihim awladan sighara, waɗannan da inda a ce su ma sun bar yara ƙanana, kamar yadda wannan mamaci ya mutu ya bar yara ƙanana, su ma inda sun mutu sun bar yara ƙanana za su rinƙa tunani kafin su mutu, yaya halin yaran su zai zama bayan sun mutu, wane ne zai riƙe yaransa marayu. To waɗannan mutane su yi takawa ga Allah, su faɗi magana da ta dace wa marayun da aka bari na wannan mutumin, ko kuma wa shi mutumin kafin ya cika. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yarda a gare shi da babansa, ya ce wannan ayar ta sauka ne akan idan mutum ya zo mutuwa sai aka samu waɗansu sun zo suna zaune a kusa da shi waɗanda suke jiran lokacin da zai yi wasiya. To waɗannan mutanen galibi mutum in ya zo mutuwa, mutanen da suke kewaye da shi su suke controlling ɗin zancensa. To su ɗora shi akan daidai ya faɗi magana mai kyau, kada su rinka ingiza shi, wani baka yi wasiyar kaza ba, wani baka ba da kaza kaza ba, wani gashi ya zaka mutu baka yi kaza ba. Sun manta da yaran da wannan mutumin zai bari. Wani Allah kuma su dama ba ma magada ba ne, suna so a bar musu wasiya. Wani ka mini alƙawarin za ka bani kaza, baka bani kaza ba, sai ya ce to a sa a wasiya, in na mutu na baka kaza. Ni wani ni ma ina buƙata. Irin waɗannan mutane su ji tsoron Allah, su rinka tunawa da cewa ƴaƴan da wannan mutumin zai bari marayu ne, su ma inda za su bar ƴaƴansu za su so ƴaƴansu su tagayyara. To kada su sa mutumin nan ya yi wasiya sama da abin da zai ke da halin yi, domin kada ya cutar da Marayun da zai bari. An fahimta? Shi ne falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida, in ji Abdullahi ɗan Abbas. Sai Allah ya ce, innal ladina
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu zulman, bisa zalunci da mugunta, innama ya'kuluna fi butunihim nar, iyakan abin da suke ci a cikin cikunan su wuta ne, wa sayaslawna sa'ira, kuma waɗannan mutane za su shiga cikin wuta, wuta mai tsanani, wutar sa'ira. Waɗanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, ta hanyar mugunta da keta, kuma ba su tuba ba, lallai su sani cewa abin da suke ci a cikin su wuta ne, in ji Allah. Kuma bayan haka kuma daga baya za su shiga wuta. Waɗannan ayoyi da muka karanta, wannan fassara su kenan. Sai kuma mu koma baya mu yi bayani daki-daki dangane da abin da ke cikinsu na matsalolin tafsiri da kuma hukunce-hukunce. Da farko dai, waɗannan ayoyi da muka karanta suna nuna mana cewa da maza da mata a musulunci ba bambanci a tsakaninsu wajen haƙƙi na mallakar dukiya wanda mahaifinsu ko kuma ɗan uwansu suka bari. Wannan shine adalcin da musulunci ya yi wa maza da mata. Bai ce mata kaɗai su ci gado a hana maza ba, bai kuma ce maza kaɗai su ci gado a hana mata ba, saboda adalci na musulunci. An fahimta? Sannan kuma waɗannan ayoyi da muka karanta suna nuna mana cewa wato abin da za a ci gadonsa, abin da duk mamaci ya bari, inda mamaci zai mutu ya zama babu abin da ya bari sai allura kaɗai ko zare kaɗai. An fahimta? Ko ƙwayar masara ƙwaya ɗaya, to shi ne mimma ƙalla, komin ƙarancinsa, haka za a raba daidai iya yadda Allah ya raba. Ƙarshen adalcin musulunci ke. Dukkan abin da mamaci ya bari, komin ƙarancinsa, mutum a ce ya mutu ba abin da ya mallaka sai naira 10, kuma yana da ‘ya'ya 10 da mata huɗu, da iyayensa, uwarsa da ubansa duk suna nan. Waɗannan duka za su ci gado. To kuma naira 10 ne. ‘Ya'ya 10 kawai an raba musu naira naira ne, ba yadda za a kacancanta. To iyaye ma suna jira. Ya za a yi? Haka Allah ya ce, mimma qalla minhu aw kathur. Ko kaɗan ko mai yawa, haka za a raba. Sannan haka inda mutum zai mutu ya bar kuɗin da ya mallaka, sito ɗinsa in aka buɗe iya kallonka har zuwa sama shine ƙarshen rufin, rufin sama shine iya rufin kuɗin, haka shi ma za a raba. Ko da mutum ya mutu ya bar mutum ɗaya ne kaɗai wanda zai ci gadonsa. Haka kuma in ya bar mutum komi yawansu, haka kowa yake da haƙƙinsa, nasiban mafruḍa, in ji Ubangiji. An fahimta? Sa'annan kuma daga cikin waɗannan ayoyi mun fahimci cewa harkar ilimin rabon gado harka ce wanda Ubangiji ne madaukakin sarki da kansa ya raba. Shi yasa ya ce nasiban mafruḍa, abu ne wanda aka riga aka yanke, ba a buƙatar ka zo ka yi ijtihadi. Allah ya riga ya raba kowa abin da zai samu. Inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqa. Kowa sai da Allah ya bashi haƙƙinsa. Yanzu kowa daga cikin mun nan, imma dai wa ne, imma ƙani, imma uba, imma ɗa, imma miji, imma kaza, imma kaza. Kowa daga cikin mu nan akwai haƙƙin da Allah ya ce nasa kaza ne in ɗan uwansa wani ya mutu. Tun kafin a haife ka Allah ya faɗi menene haƙƙinka. An fahimta? Sannan waɗannan ayoyi da muka karanta Suna nuna mana muhimmancin da kuɗi yake da shi a musulunci, muhimmancin da kuɗi yake da shi a rayuwar ɗan adam. In ba kuma ta mun ɗan yi magana akan wannan cikin lokacin da Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Kuɗi da dukiya shine abin da Allah ya sa rayuwar mutane take tsayawa a kai. Dukkan maslaha ta duniyar nan ta tsaya ne akan dukiya, property, abin da ɗan adam yake iya mallaka. Shi yasa ake iya faɗa, a raba zumunci, a yi kisa, a yi kowace jijiyar wuya, duk saboda mai saboda kuɗi. Saboda muhimmancinsa ga rayuwar ɗan adam, shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce bari ya raba da kansa. Idan mai shi ya mutu ya bari, komin karancinsa komin yawansa, yaya za a yi a ce ba a yi faɗa a kai ba a tsakanin magada? Sai Allah ya raba da kansa. Ashe dukiya tana da muhimmanci, jama'a. Tun da ko haka ne, waɗannan ayoyin suna nuna mana da ishara cewa ashe lallai ka tashi ka nemi kuɗi domin ka bar wa magadanka wani abu, don waɗannan ayoyin su yi aiki. Don ba ka bar kuɗi ba, ayoyin ma ba za su yi aiki ba. Kowa ya tashi ya nemi kuɗi da iya ƙoƙarinsa, amma ka nemi halal. Kuma halal tana nan a ko'ina, tana nan a inda kana zaune, tana nan a inda kake tsaye, tana nan a inda kake tafiya. Ka yi ƙoƙari ka binciki wace hanyar ce tafi dacewa da kai. Kowa yana da rabonsa da Allah ya tsaga masa, sai dai wani Allah ya sa masa kaɗan, wani Allah ya sa masa mai yawa, amma kowa yana da rabo. An fahimta? Wannan ne yasa hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gaida Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kara yarda gare shi, bai da lafiya. Sai ya ce, ya Rasulullah, ni dai ina da kuɗi, sannan kuma ina da magada, ina so in bar sadaka, a ce na bar wasiyar rabin dukiya na, rabin dukiyar da na mallaka gaba ɗaya a bada ita sadaka ta zama wakafi, sauran rabin kuma magada na su raba. Ka yarda in yi haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban yarda ba. Sai ce, to ya Rasulullah, da ya ce zai bada duka ne. Manzon Allah ya ce bai yi ba. Sai ce zai bada rabi. Manzon Allah ya ce bai yarda ba. Sai ce, to ya Rasulullah, ina so in bada ɗaya bisa uku, in raba dukiyar kashi uku. Idan dukkan abin da ka mallaka a duniya in an tara shi gaba ɗaya, da abin da yake na zama gida ko ɗaki ko gona ko waye, da kayan sawa, da abubuwan hawa, da sauran abubuwan da ka mallaka da kuɗi tsaba, in an tara su gaba ɗaya, misali ka mallaki naira 300,000, sai ce to yana so ya bada sadakar naira 100,000, saura 200,000 kenan. An fahimta? Sai manzo Allah sai ya ce, a thuluth, thuluthu kathir, ɗaya bisa uku, to amma dai ɗaya bisa uku ma fa yana da yawa. Ya ce abin da ya sa ka ga ina ja da kai akan wannan shine ka bar magadanka su tashi a matsayin mawadata ya fi maka akan ka bar magadanka su tashi su kuma sun zama su suna roƙon mutane. Gatar da za ka yi musu ita ce ka nemi wani abu ka ba su tarbiyya mai kyau ta addini, sannan kuma ka bar musu wani abu da za su kashe bayan ka. Kada kawai zallan ka ba su tarbiyya da karatu kuma ka faɗi ka mutu kuma su zama mabarata. Ya kamata kai ma kana tunanin ba ka so, kamar yadda kai ma mahaifinka ya mutu ya ɗan bar maka wani abu, kai ma za ka so a ce bayan ka mutu ka bar wa ‘ya'yanka wani abu. Wannan ita ce hikimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nuna wa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ashe wannan ya nuna ya kamata ka nemi wani abu da za ka bari wa ‘ya'yanka da magadanka. Jama'a, an fahimta? Amma ka nemi halal. Abu na gaba shine waɗannan ayoyi da Allah ya ce mana wa idza hadara al-qismata ulul qurba. Idan aka zo ana raba kayan wato gado, tun kafin a raba, to waɗansu mutane da suka zo wurin, maƙota da ƴan dangi da waye wanda ba za su ci gado ba, sai a ɗan san musu wani abu. Wannan yana nuna mana shar'antuwar wani abu da Bahaushe yake cewa ko Balarabe yake ce haƙƙul aini. Shine in aka kawo kuɗi, ido da kuɗi, jama'a, sai a hankali. Kuma musamman in mutum mabukaci ne, talaka, in ya ga kuɗi za ka ga hankalinsa ya tashi kuma yana so ya tsaya a wurin. Don haka in suka zo kar a kore su. Shi yasa Allah ce wa idza hadara qismata, in sun zo kuma a ga musu magana mai kyau. In kuna raba kuɗi ana wani abu haka, ana hada-hada, Ayoyin suna nuna mana, kamar yadda Imam Sa'ad yake cewa, idan aka kawo maka kuɗi ko aka kawo maka wani abu, ba da tukuici yana da kyau, shine haƙƙul aini wanda duk aka kawo yana wurin. An fahimta? To sai ka ɗan san musu haka. Amma kada a baka kuma sai ka ɓata rai ka haka, sai ka yi kamar ba a baka ba, ko ka fara zage-zage, kamar ranka ya ɓaci, sai ka je gida kuma ka yi dariya kana jin ba kai a'a, ka ba da haƙƙul aini. Sannan mutumin da aka bashi wani abu ya kawo maka, in ya kawo maka kai ma ka nuna kayi farin ciki. An fahimta? Kamar yadda Allah ya kawo maka baka sani ba, haka shi ma yanzu ka ɗan san masa wani abu, shi da yanzu ya ma sani, ya ma fi ka cancanta, shi da ya riga ka sha haka so. An fahimta? A nan akwai wata matsala lugawiya da Allah ya ce wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum, sai ce ne minhu, kuma ya ce al-qismata, bai ce farzuquhum minha ba, kuma qismata mu'annas. Yadda za ka warware wannan iskalin shine, abin da ake nufi a nan shine wa idza hadara, ba al-qismatan, wannan damirin ba yana komawa ga al-qisma ba, yana komawa ne ga ma'anar qisma, shine al-mal. An gane ko? Yadda tunda kuɗin da dukiyar shi za a raba, to da shi ake magana, shine minhu. Ba za a ce al-qismata minhu in sun zo a ba su wani abu daga cikin rabon, a daga cikin abin da ake rabawa shi ne kuɗin. An fahimci wannan ko? Kamar yadda misali a cikin suratul Yusuf, Ubangiji madaukakin sarki yake cewa qalu wa amaru alaihi ma za tafqidun qalu nafqidu suwa'a al-malik wa liman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Suwa'a al-malik, kaga suwa'a muzakkar. An fahimta? Amma can gaba sai ya ce fastakhrajaha min wi'a'i akhihi kadhalika kidna li Yusuf. Sai ya ce fastakhrajaha, bai ce fastakhrajahu ba, bayan kuma suwa'a al-malik kaga muzakkar ne. Sai ya ce fastakhrajaha. An gane ko? To wancan shi kuma ma'anar isma, ma'anar suwa shine as-siqaya, ja'ala siqaya fi rahli akhihi. Kaga da yana kuma kan wancan. Saboda haka a nan kuma da biyu ba yana kuma kan isma ba, yana kuma ne kan ma'an. An gane ko? Kamar yadda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wattaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainahu wa bain Allahi hijab. Kaga ce da'wata, kaga baina hali, sai zama bi ma'anar du'a ba ma'anar addu'a ba. Don haka wannan farzuquhum minhu abin da yake nufi kenan. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku ga musu magana mai kyau. Ashe a musulunci ana so ko da ka ba da mutum wani abu, ba wai wanda ka hana shi ne ko wanda baka bashi ba shi ne za ka yi masa magana mai kyau. Wanda ka bashi ma ya kamata ka ƙara masa da kyakkyawar magana. Shi yasa yana daga cikin abin da yake warware sadaka shine ka ba da sadaka kuma ka faɗi bakar magana. Inda za ka ba da mutum sadaka, ga ladan ta tabbata, kuma sai ka zo kai gori, to sai ladan ta rushe. Kuma mai gori yana daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama Allah ba zai kalle su ba. Almannan, wanda yake ba da abu kuma yana yin gori wa wani. Sannan abu na gaba, waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa idan dukkan abin da mutum ya yi wa wani, shi ma fa za a iya yi wa nasa. Idan magada ko marayu ka cutar da su, ko ka dauye ko ka tauye haƙƙinsu, to kai ma ka ji tsoron cewa kai ma naka marayu da ka bari a baya, abin da kai wa waɗansu wa ya marayu wani kai ma zai iya shafar naka. Shi yasa Allah ce wal yakhsha alladhina, su ji tsoro. Kaga ashe akwai wata aƙiba mai muni. Waɗanda inda za su bar ƴan ƴaƴansu ƙanana suna jin tsoron abin da zai same su, to su ma su kiyaye ƙananan yaran wani mana. An fahimci wannan da kyau? Mu kiyaye dukiyar marayu jama'a, mu kiyaye haƙoƙin maraya. Duk wanda aka ce ubansa ya mutu, to ya zama Allah sarki. Gatansa shine Allah. Allah ya tsaya masa a nan, kai kuma ka shiga tsakanin shi da Ubangiji. Kana so ka tauye haƙƙin da Allah ya ce a ajiye masa. Dukiyar da mamaci ya bari ta marayu, to gara ma ka je ka ci kowace dukiya akan ka ci dukiyar maraya. Kowace dukiya cinta wuta ne, Ballantana kuma cin dukiyar maraya. Cin dukiya generally wanda bai shafi na maraya ba shine wanda za mu zo mu yi a can gaba, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Amma wannan akan marayu hukuncinsa na musamman ne. Amma wani za ka gani cewa buƙata ma yake ma a tara masa haƙoƙin marayu, daɗi yake ji, saboda gwargwado yadda aka tara masa, gwargwado yadda zai sami ribar da zai riƙa ci. Mutum ya ta tara wa kansa wuta, kuma tun da Allah ya ce wuta kake ci, wallahi wuta kake ci. Ko da kana ganin cewa burodi ka saya da shi, ka ci salad da mai, ka ci wacece, ka ci wacece, wallahi wuta kake ci. Ba za ka fahimci cewa wuta ba ne sai ka je gaban Allah ranar da za ka ga wuta da gaske. Wa ra'al mujrimuna an-nar fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Don haka muna yin kira da kakkausar lafazi ga duk mutanen da suka san akwai haƙƙi na marayu a kansu, da waɗanda suke karɓar kuɗin marayu da ƙarya, da waɗanda a cikin wannan watan na Ramadan za su yi ƙarya da marayu su karɓi kuɗi akan za su ci da marayu kuma su zo ba su ci da su ba. Da mata waɗanda suke ɗauko ‘ya'yan mutane ko ‘ya'yansu su je su ce iyayensu sun mutu, kuma ƙarya suke, ba marayu ba ne, sai su karɓi kuɗi wanda aka ajiye don a ba maraya, sai su je su ci kuɗin. Duk waɗannan suna ciki. Da mutumin da aka ba shi dukiya ta gwamnati ko wani bawan Allah ya ba shi saboda a je a kai wa marayu, shi kuma sai ya cire wasu abubuwa daga ciki ya kai wa matarsa, ya cire wasu abubuwa ɗinka wa ‘ya'yansa, ya cire wasu abubuwa ya ba da kansa, abinci ne ko kuɗi ne ko tufafi, sai ya yi wa kansa, kuma an ce na marayu ne. Wannan duk dukiyar maraya ne. Kar ka ɗauka sai abin da uba ya mutu ya bari shi ne kaɗai dukiyar maraya. Sannan ka haɗa ɗungurungun waɗanda suke satar kuɗaɗen gwamnati da za su ƙara kuɗi saboda ba da wata kwangila, sai su ƙara saboda sama duk ya zama nasu ne. A cikin wannan dukiyar da aka ɗiba ta gwamnati, ta al'ummar jiha ce ko al'ummar ƙaramar hukuma ko al'umma ta ƙasa baki ɗaya, a cikin waɗannan mutane akwai marayu. Marayu sun kai miliyan nawa? In ka je me za ka ce wa Allah akan waɗannan marayu? Saboda haka mutum zai iya cin dukiyar maraya ta kusa ko ta nesa, ta ya sani ko bai sani ba, yau dai gashi mun faɗa ya sani. Duk wanda ya ci dukiyar maraya, Ubangiji ya ce wallahi wuta yake ci, wa sayaslawna sa'ira, kuma zai je ya shiga wuta babba. Allah ya tsare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga cin dukiyar maraya ɗaya daga cikin miyagun laifuka da suka fi kowanne muni guda bakwai. Ya ce ku ji tsoron, ku kiyaye, ku guje wa abubuwa guda bakwai masu halakar da mutane. Ya ƙirga cin dukiyar maraya ɗaya daga ciki. An fahimta? Wannan kuma ayar ta nuna mana cewa waɗanda suke cin dukiyar maraya ba da zalunci ba su ban da su. Don Allah ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, su ne ake magana da su. Amma alladina ya'kuluna amwalal yatama adlan, waɗannan ban da su, wanda suke ci ta hanyar adalci yadda ya halatta. Saboda a baya Allah ya madaukakin sarki ya ce wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul. Allah ya ce ya ci idan mabukaci ne. Wane ne wanda ya halatta ya ci dukiyar maraya? Shine wanda uban marayan ya mutu, sai aka damka dukiyar a hannunsa, kuma dukiyar nan ta kasuwanci jari, sai yana juya wannan kasuwanci. To zai rinka ɗaukan albashin aikinsa daga cikin wannan dukiyar, duk da cewa ta maraya ce. Kamar yadda inda a ce wani ne ya ɗauke shi aiki yake yin wannan zai biya shi, haka shi ma yana yaro bai sani ba zai rinka ci, kuma ba dole sai ya yi bayani wa yaron ba, tunda yaron ne kankani. Wannan ya halatta, amma bil ma'ruf, kowa ya san daidai. In mutum ya wuce gejin halal, wallahi ya sani innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Menene ya halatta a ce ka ci na yadda daidai haƙƙinka ne ka sani. Sannan kuma dukiyar wannan yaron ka tsaya a kanta kana ta hidima, shanu ne ko tumaki ko dabbobi, kana ta kiwon su, ko kuma waɗansu gidaje ne ko na abu, ka je kana gadi, kana ta hidiman karɓan haya, kana ta waye, kana ta ajiye kuɗi, kai kuma baka je ka yi sana'ar ka ba. To da me za ka ci da gidanka? Da kuɗin maraya za ka rinka ci da gidanka, saboda sai zama kamar maraya ya ɗauke ka ne, ya ɗauke ka aiki. Ya halatta kuma in mutum ya ɗauke ka aiki ya biya ka, ya biya ka kuma ka ci ka ci halal. Shi ma wannan haka ne. Jama'a, mun fahimci wannan? Amma shi ma fa wa man kana ganiyan, in kai mawadaci ne, to ka yi ma yaro sadaka kawai fi sabilillah. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafilul yatimi lahu aw li ghayrihi ana wa huwa ka hatini fil janna. Wanda duk ya riƙe maraya saboda Allah, wannan marayan danginsa ne ko ba danginsa ba, Ya ce a ranar kiyama da ni da shi kamar wannan yatsun ne, yadda suke kusa haka muke kusa da shi a ranar kiyama a cikin aljanna. Saboda ka riƙe maraya ko da ɗan tsuntuwa ne yana da girma ƙwarai da gaske. Ballantana kuma ɗan dangi. In ka riƙe shi saboda Allah, ka riƙe shi sadaka, ya ci abinci a gidanka, ka sa shi a makaranta, ka ɗinka masa kaya, ka masa abubuwa kamar yadda kake wa ‘ya'yanka, wannan girman yana da girma ƙwarai da gaske a wurin Allah in sadaka. Jama'a an fahimta? Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Waɗannan ayoyi da muka karanta kamar sharar fage ne akan rabon gado. Ayar da za mu karanta ta gaba ita ce za ta yi magana dalla-dalla akan yadda ake rabawa. To amma kafin a zo a raba, akwai abubuwan da ya kamata kowa ya sani akan gado. Jama'a sai ku biyo ni mu sha karatu. Na farko, me ake nufi da gado? Abin da ake nufi da gado shine ake ce ilmul fara'id, ilimin haƙoƙin da ake ba wa kowa bayan mamaci. Abin da ake nufi da shi shine ilmun yu'rafu bihi man yarithu mimman la yarithu wa miqdaru ma li kulli warith. Ilimin da ta hanyarsa ne ake gane wane ne zai ci gado bayan an mutu, wane ne wanda ba zai ci gado ba, sannan kuma ilimin da a cikinsa ne ake gane nawa ne za a ba wa duk wanda ya halatta ya ci gado. Wannan shi ake nufi da ilimin rabon gado. Ilimin rabon gado yana da falala mai yawa. Falalarsa daga ciki shine Ubangiji da kansa shi ya ɗauki nauyin sanar da koyar da wannan ilimin. Falalarsa ta biyu ita ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani daki-daki akan yadda ayoyin Alkur'ani suka yi bayani, ya yi bayani akan a aikace, sannan kuma a waɗansu hadisai, wanda yake nuna cewa abu ne wanda yake Allah da manzansa suka yi mubasharar raba shi, suka yi mubasharar karantar da shi. Don haka karatunsa koyon karatu ne da ɗaukar ilimi a wurin Allah da manzonsa. Ba ilimin da ya fi ilimin da za a koya a wurin Allah da manzonsa, sauran su ne malamai. Falalarsa ta gaba ita ce, ilimin rabon gado ilimi ne wanda waɗansu hadisai, kamar hadisan cikin Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, suna nuna cewa ilimi ne wanda yake da falala kuma manzon Allah ya ce ya kamata a koya. Daga cikin waɗannan hadisai akwai kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ilimi kala biyu ne, ai ilimi kala uku ne. Ayatun muhkama, an gane ko? Ko dai aya wadda take yin bayani akan wani hukunci dalla-dalla, ko kuma sunna, hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake bayani akan wani hukunci da abin da ake cirowa daga cikin ayar ko hadisin na hukunce-hukunce. Sannan sai kuma faridatun adila, sai ilimi na wato rabon gado wanda aka yi shi akan adalci. Wannan su ne ilimi kala uku. Ya ce duk abin da ba wannan ba kuma sauran ilimi ne. Waɗannan su ne tushen ilimi, su ne fundamentals na ilimi. Duk sauran kuma ƙarƙashinsu suka fito ko kuma su zama suna musu hidima ne. An fahimta? Ko kuma ba su kai su amfani ba ko kuma daraja. Sannan bayan wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin hadisi kamar yadda yake cikin Sunan Ibn Majah, sannan a cikin Al-Jami'u Sagir, Imam Suyuti ya kawo shi kuma ya yi ishara zuwa ga ingancin sa, duk da cewa Albani ya da'afa shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ta'allamul fara'id fa innahu nisful ilmi wa innahu yunsa." Yace ku nemi ilimin rabon gado saboda shine rabin ilimi, kuma shi yana daga cikin wanda mutane za su manta da shi. Kuma ya ce shi ne farkon ilimin da za a raba al'ummar nan da shi. Shi ne farkon ilimin da zai zama ana kame-kame a rasa mutumin da ya ƙware a cikinsa. Ga shi yanzu ma an fara kaiwa cikin wannan halin. Ko cikin alƙalai ne waɗanda suke raba gado, kafin ka samu ƙwararre wanda ya gane yadda ake raba gado, sai dai a ce, "Eh, to ku je kotun wane," ko a ce a je wajen wane, wane kan an je wajensa zai kwafsa. Waɗanda aka ɗora musu su yi kenan, to ballantana kuma sauran mutane da ba a ma ɗora musu ba. Saboda haka dai ilimin rabon gado gaskiya yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a musulunci. Sannan bayan wannan kuma sai wato sai mu shiga cikin matsalolin da suke da alaƙa da gado. Na farko, menene rukunan Na biyu, menene sharuɗan cin gado? Sai na uku, menene sababi, me yake sa a ci gado? Sannan na huɗu kuma, menene abin da yake hana cin gado? Rukunan gado. Rukuni shine abin da yake cikin abu wanda in ka cire shi abu baya. Abubuwan da dole sai da su kafin a ce akwai harkar gado. Su guda uku. Na farko, almuwarrith, mutumin da za a ci gadon sa ya zama akwai shi. In ba ka da wanda za ka ci gadon sa a duniya, kai ɗayan ka ne, gado zai zo? Kwata-kwata harkar gado ba za ta taso ba. Na biyu shine alwarith, wanda zai ci gado. Idan ba wanda zai ci gado kwata-kwata, amma akwai wanda zai ba da gado, babu gado tunda ba wanda zai ci. Sannan na uku kuma alhaqqul mawruth, abin da za a gada. Ga gado, ga mai gado, ga wanda zai gada, amma ba kuma. Kaga harkar gado ba ta taso ba. Waɗannan abubuwa guda uku su ne rukunan gado. Sai kuma abu na gaba shine sabubban gado, asbabul mirath, abubuwan da wato su suke jawowa a ce akwai gado a tsakanin wane da wane. Abubuwa guda uku ne. In mutum yana so ya gane waɗannan abubuwa da kuma matsaloli da suke da ɗan wahala daga baya za mu zo mu faɗa akan rabon gado, in dai ka yi nisa, to ka samu Rahabiyya ta Abu Abdullahi Rahabi sai ka haddace. Matani ne wanda ya kawo kowanne daga cikin babuka na rabon gado, sai ya faffaɗe su a dunkule da in ka haddace su, to zai maka sauƙi in ka zo ciro abubuwan. An gane ko? Shi yasa ce asbabul mirathil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu miratha, wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarith sabab. Abubuwan da suke jawo a ci gado guda uku ne. Nikahu shine ya zama akwai aure a tsakani. Miji zai ci gadon matarsa, mata za ta ci gadon miji. Me ya jawo gado a tsakaninsu? Kaga haɗuwan bariki ne, amma ya zama zai ci kuɗinta, za ta ci kuɗinsa. Musulunci kenan. A hanyar suka haɗu kawai shi kenan ana yin aure, ya zama kuɗinsa ya zama nata, kuɗinta ya zama nasa. Akwai haƙƙinsa a cikin dukiyarta, akwai haƙƙinta a cikin dukiyarsa. Wa wala'u, sai kuma alwala shine mutum ya sayi bawa sannan sai ya ‘yanta shi. Maulan ni'ima kenan. To zai ci gadon wannan bawan nasa. Wa nasab, sai kuma dangantaka ta jini. Wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah. Wannan shine wanda yafi komai girma, a ce dangantaka ce ta jini. Ita ta haife ka, ko shi ya haife ka, ko tare aka haife ku, ko kai ka haife shi, ko shi ya haifi wanda ya haife ka, ko kai ka haifi wanda ya haife shi, ko wanda ya haife shi. An fahimta? Ko wanda ya haife shi ɗan uwan mahaifinka ne. Waɗannan su ne za mu zo mu ji su waye ne suke cin gadon nan daga ciki, sannan kuma su waye ne waɗanda ba sa ci. Waɗannan dai su ne sabubban cin gado. Amma ɗan ƙarin bayani a kansu shi ne, na farko ɗaurin aure, dole ya zama an yi aure ingantaccen aure. Sannan daga mujarradin an ɗaura aure, an ce na baka, an ce an karɓa. To yana faɗuwa ya mutu, ko da kafin a yi fatiha ne, an ce na bayar, sannan an ce an karɓa, to aure ya yi. Sai ango kuma ya faɗi ya mutu, to matar za ta ci gadonsa. Shi ma zai ci gadon tun ba a yi fatiha ba. Saboda fatiha ba ta cikin ɗaurin aure. An fahimci wannan da kyau? Sannan kuma bayan haka ka ga ya nuna cewa aure ba ƙaramin abu ba ne. Sannan kuma dole sai an tabbatar da cewa aure yana nan a tsakaninsu. An gane ko? Har zuwa lokacin da wato ya mutu, akwai auren a tsakaninsu. Aure yana zama akwai aure a tsakaninku ne idan auren bai yanke ba. Yaya aure yake yankewa shine idan mace ta zama sakakkiya. Idan mace ta zama sakakkiya ta kasu kashi-kashi. Ko dai sakakkiya wanda aka sake ta saki at-talaqur raj'i, shine sakin da za a iya dawowa da shi, saki ɗaya ko biyu. Kashi na biyu ita ce wanda aka sake ta saki uku wanda ba a iya yin kome. An gane? Shi wannan wanda aka kashe ta, wanda aka sake ta sakin da ba a iya yin kome ɗin nan, me yasa ya sake ta? Idan dai ya sake ta ne wato a cikin lokacin da yake ciwo, wanda daga shi shine ya mutu, to wannan akwai maganganu na malamai a kai. Iya gani already?
Ba da Allah ga yayi karatun yana da yawa kuma gashi lokaci ya cika. Don haka dai waɗannan su ne abubuwa guda uku da suke zama sababin da yake sa a ci gado. In mun zo darasin gobe ma ƙara bayani a kai. Bayan wannan kuma sai wato sharuɗan da yake sa dole sai da su a ci gado. Na farko daga cikin sharuɗan shine ya zama wanda za a ci gadonsa a tabbatar ya mutu. Sharaɗi na biyu shine a tabbatar wanda zai ci gadon yana da rai bayan a lokacin da wannan ya mutu. Bayan mutuwar wannan shi kuma yana da rai ko da gwargwadon dakika ɗaya ne kafin daga baya ya mutu. Sannan abu na uku shine ya zama an tabbatar da cewa akwai dalilin da zai sa ya ci gado, akwai ilimin da yake nuna cewa wannan yana da rabon gado a cikin. Waɗannan su ne sharuɗa guda uku. Sai kuma abubuwan da suke hana cin gado guda uku su ma. Abu na farko shine in mutum bawa ne, bawa baya cin gado saboda bawa shi ma mallakar wani ne. Abdul mamlukun la yaqdiru ala shay, don haka shi ba zai iya cin gado ba. Abu na biyu shine in mutum ya kashe wanda zai ci gadonsa, duk wanda ya kashe wanda zai ci gadonsa ba zai ci gadonsa ba. In kai ne sanadiyar mutuwar mutumin da za a ci gadonsa, ko da mahaifinka ne, ba za a baka ko kobo ba ciki. Sannan kuma abu na ƙarshe shine idan addinin ku ya bambanta. Waɗannan abubuwa su ne abubuwan da suke hana cin gado. Bayani akan waɗannan da ƙarin haske a kansu da kuma waɗanda suke cin gado, duk wanda zai zo cikin darasi na gobe in Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya da ya sake haɗa mu a yau 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 11 kenan ko ga watan 7 na shekara ta 2013 miladiya, a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, domin ci gaba da karatun Alkur'ani da fassarar ma'anoninsa sakamakon wannan wata da muke ciki na Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu albarkar wannan wata da kuma albarkar wannan Alkur'ani da muke karantawa. Akwai munasaba mai ƙarfi tsakanin wannan wata da kuma wannan Alkur'ani. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran." Dama a cikin wannan watan aka fara saukar da Alkur'ani. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Alkur'ani da azumi za su zo suna neman ceton bawa ma'abocinsu a ranar kiyama. Azumi zai ce, "Ya Allah, ka bani cetonsa domin na hana shi ci da sha da rana." Alkur'ani kuma zai ce, "Ya Allah, ka bani cetonsa domin na hana shi bacci cikin dare." To muna roƙon Allah waɗannan abubuwa guda biyu da muka haɗa su a lokaci guda, karatun rasarsa da neman sanin ma'anoninsa da neman sanin hukunce-hukuncensa, Allah ya albarkace mu da aiki da abin da muka ji a cikinsa. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu samu ceton azumi da kuma Alkur'ani a ranar kiyama. Jiya mun karanta aya ta 10, wato mun karanta har zuwa aya ta 10 daga cikin Suratun Nisa, amma lokaci ya ƙure mana, ba mu karkare bayani ba dangane da shimfiɗa akan rabon gado, wanda shine waɗannan ayoyi da muke ciki a yanzu suke magana a kai. Yanzu za mu karanta aya ta 11, sannan abin da dama ta ba mu mu ɗan faɗa kaɗan na abin da ba mu faɗa ba jiya, sannan kuma mu ƙarasa bayani akan na yau cikin yardar Allah. Yusikumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم، للذكر مثل حظ الأنثيين.
Na'am.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما
Maɗaukakin sarki ya ce bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasici da umarni dangane da ƴaƴayenku. Lizzakari mithlu hazzil unsayayn, ga kowane yaro namiji yana da kaso biyu ko kwatankwacin kaso biyu na, wato yana da kwatankwacin kason mata biyu. Fa in kunna nisa'an, amma in 'ya'yanku suka zama mata ne, fawqa thnatayn, daga biyu ya zuwa sama, falahunna thulutha ma tarak, to suna da biyu bisa ukun abin da mamacin ya bari. Wa in kanat wahidatan falahan nisf, amma in ta kasance ita ɗaya ce, to za ta ci rabin abin da ya bari. Wali abawai, iyayen mamaci kuma guda biyu, likulli wahidin minhum sudus, kowane ɗaya daga cikinsu yana da cin rabon ɗaya bisa shida mimma tarak, na abin da mamaci ya bari, in kana lahu walad, idan mamacin ya bar abin da ya haifa. Fa in lam yakun lahu walad, amma idan bai kasance yana da abin da ya haifa ba, wa warithahu abawa, kuma aka samu iyayensa biyu su ne suka gaje shi, fali ummihi thuluth, to mahaifiyarsa tana da ɗaya bisa uku, mahaifinsa kuma sai ya kwashi sauran. Fa in kana lahu ikhwa, idan kuma ya kasance yana da ‘yan uwa, fali ummihi sudus, waɗannan ‘yan uwan biyu zuwa sama, to mahaifiyarsa za ta tashi daga ɗaya bisa uku zuwa ɗaya bisa shidda. Min ba'di wasiyatin, wannan duk za a yi shi ne bayan an aiwatar da wasiya, yusi biha, wanda shi mamacin ya yi wasici da ita, audain, ko kuma wani bashi wanda shi ya bari a kansa. Aba'ukum wa abna'ukum, iyayenku da ƴaƴayenku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, ai ku ba ku san wanne ne daga cikinsu mafi kusancin amfani ba gare ku. Faridatan min Allah, wannan wani yanki ne ko kuma kaso ne daga Ubangiji maɗaukakin sarki. Inna Allah kana aliman hakima, lallai Allah Maɗaukakin sarki ya kasance masani ne kuma mai hikima a cikin dukkan rabe-rabensa. Hadisi ya tabbata a cikin wato alhamsa suka ruwaito, Imamu Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibnu Majah, banda Nasa'i kenan, suka ruwaito da isnadin su, kuma hadisi ne hasan, zuwa ga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Jabir ya ce ja'at imra'atu Sa'ad ibn Rabi', wani daga cikin sahabbai da ake ce masa Sa'ad ibn Rabi' ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce da shi, ya Rasulullah, hata ibnata Sa'ad ibn Rabi', waɗannan yara biyu da kake gani mata, ‘ya'ya suke ga Sa'ad ibn Rabi', wanda shi wannan Sa'ad ɗin kutila abuhuma ma'aka fi Uhud shahidan, an kashe mahaifinsu ya yi mutuwar shahada tare da kai a yaƙin Uhud. Wa inna ammahuma akhadha malahuma, sai dai kuma baffansu ɗan uwan mahaifin nasu ya kwashe dukiyar gaba ɗaya wanda shi ya bari. Falam yada lahuma malan wala yunkahani illa walahuma mal, bai bar komi ba saboda waɗannan yara, alhali kuma waɗannan yara ba zai yiwu har su girma har a aurar da su ba sai da kuɗi, shi kuma ya kwashe kuɗin. Fakala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, yaqdillahu fi dhalik, wannan hukunci ya fi ƙarfi na, Allah da kansa zai saukar da hukunci a kai. Ana ganewa? Kala Jabir sai ya ce, fa nazalat ayatul mirath, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya aiko masa da ayar gado, ita ce wannan da muka karanta. Da Allah ya saukar da ita, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aika wa mahaifiyar waɗannan yara guda biyu, matar Sa'ad ibn Rabi', sai ya ce da ita, sannan kuma ya aika aka kira shi wannan baffa nasu, sai ya yi hukunci kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wannan ayar, sai ya ce, a'tibnatai sa'adini thuluthain, kai baffansu daga cikin wannan dukiyar ka raba dukiyar kashi uku, Ka ɗauki biyu daga ciki ka ba da waɗannan yaran. Wa ummahuma thumun, mahaifiyarsu ka ba ta ɗaya bisa takwas. Wa ma baqiya fa huwa laka, duk abin da ya rage shine naka. An fahimta? Wannan shine hukuncin Allah bisa ga hasken wannan aya. To wannan aya da muka karanta da ayar da take gabanta da kuma ayar ƙarshe a cikin wannan surar, Ibnu Kathir yake cewa waɗannan su ne jigo dangane da ilimin rabon gado a musulunci, kuma dukkan wani abu na ilimin rabon gado ƙarƙashin waɗannan ayoyi aka tatso shi. Dangane da waccan ayar ta ƙarshe, saboda ita ma dole mu haɗa da ita tunda muna magana akan gado ne a dunkule. Aljama'a gaba ɗayansu sun ruwaito, Imamu Ahmad tare da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Ibnu Majah da Abu Dawud, dukkansu sun ruwaito daga wato shi Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara yarda a gare shi da babansa, cewa abin da ya sa aka saukar da aya ta ƙarshe shine saboda shi ya kwanta bai da lafiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da Abubakar babban abokinsa suka zo gaida Jabir, ya ce suka tako a ƙasa suka zo har gida suka same ni a Banu Salima. Da suka zo sai suka samu Jabir ya faɗi ya suma, bai san inda yake ba. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce a ka masa ruwa. Aka ka masa ruwa sai ya yi alwala, sai ya ɗauki ruwan sai ya kwara wa Jabir. Yana kwara wa Jabir sai Jabir ya farfaɗo. Yana tashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tattaunawa da shi na gaisuwa ga marar lafiya, sai ce ya Rasulullah, ma ta'muruni fi mali, wace shawara zaka bani dangane da dukiyata? Ina da ɗan abin da na mallaka, gashi kuma ina gani kamar zan kwanta dama. Idan na mutu yaya za a yi da gado na? Ni kuma yanzu bana da ɗa, mahaifina bana da mahaifa, iyayena sun mutu, ba uwa ba uba, sannan kuma babu yaya, ya zan yi da dukiyata? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin sai Allah ya saukar da wannan aya ta ƙarshe wadda take magana akan kalala. Kalala shine wanda ya mutu baya da ɗa, baya da wanda ya haifa, kuma bai da wanda ya haife shi, dukkansu sun mutu. Yaya za a yi a raba gadonsa? Shine ake nufi kalala. To sai Allah ya bayani a cikin waccan ayar. To in ka haɗa waccan ayar da wannan ayar da muka karanta, ƙarƙashin su ne za ka cire hukunce-hukuncen da ake wato amfani da su dangane da bada kowa haƙƙinsa a cikin magada. To Ubangiji ya fara da cewa yusikumullahu fi auladikum, ay ya'murukumullahu azza wa jalla fi sha'ni auladikum. Allah yana muku umarni dangane da hukuncin ƴaƴanku. Sai Allah ce umarnin da yake muku shine idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa, to ƴaƴan sannan za su yi gado. Gadon da za su yi shine za a raba musu wannan dukiyar lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Idan mutum ya zama ba abin da ya bari sai 'ya'yansa, to 'ya'yan za su cinye dukiyar gaba ɗaya. Idan akwai maza da mata, to kowane namiji ɗaya zai ci kason da za a ba wa mata biyu. An fahimta? Sai Allah ya ce fa in kunna nisa'an, amma in 'ya'yan mata ne ba namiji a cikinsu, kuma matan nan sun kai biyu yayi sama, fawqa thnatayn. Wannan fa in kunna nisa'an fawqa thnatayn, fassara da jumhurin malamai suka yi shine wannan fauqa din za'ida ce, bi ma'ana fa in kunna nisa'an ithnatayn fa za'ida, idan sun kasance fasa'ida kenan, in sun kasance mata ne 'ya'yan biyu yayi sama. Wannan fauqa din ma'anarsa kamar yadda Allah yake cewa fadribu fawqal a'naqi wadribu minhum kulla banan. Idan kun haɗu da kafirai wajen yaƙi, fadribu fawqal a'naq, ku daki saman wuya, yana nufi ku daki wuya. Kaga wannan fauqa din za'ida ce. To anan ma za'ida ce, fadribu ai abin nan, fa in kunna nisa'an ithnatayn kenan, in sun kasance biyu ko sama da haka, falahunna thulutha ma tarak, za a ba su biyu bisa uku. Abin da ake nufi shine idan mamaci ya mutu ya bar 'ya'ya mata biyu, uku, huɗu ko sama da haka, to abin da za a fara yi, ko da wane ne daga cikin wanda zai ci gado, akwai uwa, akwai mata, Akwai wane, akwai baba. Tun kafin a yi komi sai a raba wannan dukiyar kashi uku, sai a ɗauki kashi biyu, sai a ba da waɗannan 'ya'ya matan. An fahimta? Amma idan ba 'ya'ya mata zalla ba ne, akwai namiji, to asibci za su yi, sai su jira sai saura sun kwashi nasu kafin su sai su zo su kwashe dukkan sauran. Amma tun da mata ne zalla, to farkon abin da za a fara yi shine a ba su 2 bisa 3, saura 1 bisa 3 shine za a raba wa baba da uwa da mata da sauransu. An fahimta? Wa in kanat wahidatan falahan nisf. Amma idan ta kasance ya ɗaya kawai mutum ya bari, bai bar ɗa namiji ba, bai bar kuma ‘ya'ya mata da yawa ba, sai dai ya ɗaya. An fahimta? Falahan nisf, to ita za ta ci rabi ne. Amma inda namiji ne mutum ya bari shi kaɗai kuma bai bar kowa ba, to haka yaron zai kwashe dukkan dukiyar. Amma mace ba ta kwashe dukiya gaba ɗaya. An fahimci wannan? Wali abawaihi, ga kuma kason da wannan kason ‘ya'ya kenan an gama da shi, sai kuma kason iyaye da uba da uwa. Likulli wahidin minhum sudus, kowane ɗaya daga cikinsu, uwa ko uba, to za a raba dukiyar kashi shidda, sai a bashi kashi ɗaya. In kana lahu walad, idan mutumin ya bar abin da ya haifa. Da muka zo walad sai ba mu ce ɗa ba, saboda ɗa namiji kenan. Ba a ce ɗiya ba, saboda ɗiya mace kenan. Sai aka ce abin da ya haifa. Da namiji da mace duk ɗaya ne, suna sa mahaifi ko mahaifiya za su tsaya ne kaɗai a 1 bisa 6. An fahimci wannan? Amma kowane ɗaya samu, za a kasa dukiyar kashi shida, sai uba ya ɗauki ɗaya, sai uwa ta ɗauki ɗaya, saura huɗu daga cikin shida shine wanda kuma za a raba wa wato sauran yara. An gane ko? Sannan akwai mata ko akwai miji, shi ma sai ya samu daga cikin huɗu da ya rage. An gane ko? Fa in lam yakul lahu walad, amma in mutum ya mutu kuma bai da ɗa ko ya, bai haifi kowa ba, ko wanda ya haifan ya riga shi mutuwa, wa warithahu abawa, kuma ga uba ga uwa suna nan, fali ummihi thuluth. Sai Allah ya faɗi na uwa, bai faɗi na uba ba, sai ce uwa sai a bata 1 bisa 3, saboda bai da ɗa, ai bai da ɗa, sai a raba uku, sai a ba da uwa ɗaya. Saura nawa? Saura biyu. A cikin sauran biyun ne sauran waɗansu kuma za su ci gado. Uba zai kwashe sauran idan uwa da uba ne kaɗai. Idan kuma akwai dama uwa da uba, akwai kuma miji ko mata, to shi kuma wani abin nan, wato wani method ake applying. In aka zo bata sulusinta, za a bata sulusul baki ne, ba za a bata sulusul kamil ba, ba za a bata sulusul jumla ba. Wannan sai daga baya za mu yi bayani. Fa in kana lahu ikhwatun, idan kuma mutum da ya mutu bai bar ɗaɗin nan ba, amma yana da ‘yan uwa, ‘yan uwa ɗin nan waɗanda suka haɗa uwa ko waɗanda suka haɗa uba ko waɗanda suka haɗa duka biyun, fali ummihi sudus, yanzu za su hana uwarsa ɗin nan cin 1 bisa 3 da da za ta ci saboda babu ɗa. Yanzu duk da babu ɗa, idan akwai ‘yan uwa, to ba za su bar ta ba ta ci 1 bisa 3, sai dai ta ci 1 bisa 6. Da 1 bisa 3 da 1 bisa 6, wanda ya fi yawa? 1 bisa 3 ya fi yawa. Don haka sai a kasa kashi shida, sai a bata ɗaya. An fahimta? To yanzu ‘yan uwa sun hana ta cin 1 bisa 3, sai ya zama ta kwashi 1 bisa 6. Sauran kuma na waye? ‘Yan uwan za su samu wani abu? Ba su da ko kwabo, saboda uba yana nan yana jira. Idan uba yana nan, to ‘yan uwa ba abin da za su ci. Su ne ake ce musu hajabu fa hujibu, sun hana wani, su ma an hana su. Sun hana uwa ta ci 1 bisa 3, sun mai da ita 1 bisa 6. Sauran biyar ɗin kuma sai aka ce uba duk ya kwashe. An fahimta? Wannan idan babu ɗa, babu mata ko miji kenan. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Wannan duk za a yi shi ne bayan an cire wasiyar da mutum ya bari. Idan mutum ya zo mutuwa sai yi wasiya, ya ce bayan mutuwa ta, a cikin dukiyata a ɗauki kaza a bawa wane, na bashi sadaka, amma ba yanzu ba, sai in na mutu. Wannan ita ce wasiya.
Ko kuma yi wasiya cewa daga cikin dukiyata a ɗauki kaza a gina makaranta, ko a ɗauki kaza a ba wa marayu, ko a ɗauki kaza a yi alheri kaza da shi, ko a ɗauki kaza a ba wa gwamnati, ko a ɗauki kaza a yi abu kaza. Wannan shine min ba'di wasiya. Wanda mutum ya yi wasiya, audain, ko kuma bashin da ya bari ana binsa. Kafin a fara raba gado na waɗannan abin da aka faɗa a yi, sai an cire bashi. An fahimta? Sai Allah ya ce da 'ya'yanku da iyayenku ɗin nan ba ku san ba wanne ne wanda ya fi amfani a gare ku. Allah shi ya fi sani. Shi yasa Allah da kansa shi zai raba gadon. Inda za a bar ku sai ka ce a ba da 'ya'ya a hana iyaye, ko a ba da iyaye a hana 'ya'ya, ko a ba da 'yan uwa, ko a ba da kaza. A'a, Allah ya fi sanin matsayin kowa da amfaninsa gare ka. Shi yasa shi da kansa ne ya fi cancantar ya faɗi haƙƙin da za a ba wa kowa. An gane ko? Kada mutum ya ce yaya kuma na uba ya fi yawa, a'a, yaya na ɗa ya fi yawa, yaya kaza. Allah shi ya fi sanin amfanin kowanne gare ku, don haka shi zai raba gadon. Faridatan min Allah, wannan wato kaso ne daga Ubangiji maɗaukakin sarki da kansa. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance mai ilimi, masani ne, shi yasa ya san komi da komi, ciki har da wannan ilimin na rabon gado, shi yasa yake koya muku ga yanda za ku yi. Hakima kuma Allah yana da hikima, shi ya fi sanin me ya cancanta a bawa kowa, don haka sai ya bashi bisa adalci. Wannan ita ce ayar. Sai kuma menene waɗanne abubuwa ne ayan nan take karantarwa? Ayan nan tana da darussa da yawa, sun kai kamar guda 20. Bari mu ji ko za su iya fitowa a cikin wannan lokacin. Da farko, wannan ayar ta nuna mana cewa Ubangiji maɗaukakin sarki yana mana wasici dangane da ‘ya'yayenmu. Wannan ya nuna yadda Ubangiji maɗaukakin sarki yake kulawa da haƙƙin yara. Shi yasa Allah ya ce yana mana wasici akan ‘ya'yayenmu. Mutum in zai maka wasici, zai maka wasici ne akan abu nasa, amma sai gashi Allah yana mana wasici akan ‘ya'yanmu mu kanmu. Ashe Allah Maɗaukakin sarki mai son a yi adalci ne wa yara. Fa'ida ta farko da za mu lura a nan ita ce, kamar yadda Ibnu Kathir yake cewa, ma'anar ma yusikumullahu fi auladikum shine ya'murukumullahu azza wa jalla bil adli fi auladikum. Allah yana muku umarni da cewa ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Duk abin da za ka yi tsakanin 'ya'yanka tun kana da rai, kamar yadda Allah ya musu adalci wajen rabawa, ya ce da ƙarami da babba a ba su iri ɗaya. Yaron da aka haifa yau da yaron da ya yi shekara 40 yana da mata huɗu da 'ya'ya 20, duka iri ɗaya za a ba su. Allah ya ce a musu adalci. Kai ma ka koya, idan lokacin da kake da rai kada ka rinka fifita 'ya'yanka ɗaya akan wani. An fahimci wannan da kyau? Mu riƙa yi wa 'ya'yanmu adalci. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wani bawan Allah ya yi wani abu, sai ya kira manzon Allah ya ce, ka zo ka yi shaida, wannan na yi ne wa ɗana wane. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, dukkan ƴaƴanka ma ka ba su irin haka? Ya ce, a'a, ma wane kawai na bayar saboda na fi son sa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni la ashhadu ala jawr, ni ba na zuwa in zama shaida akan zalunci, wannan zalunci ne. Ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, ku yi takawa ga Allah kuma ku rinka adalci tsakanin ƴaƴayenku. An fahimci wannan? Saboda haka ƴaƴanka kai musu adalci, abinda kai wa wane kai wa wane. Kada ka rinka fifita wani har ƴaƴanka su gane cewa kai wane ka fi so. Sai dai wannan bai haɗa ba da abin da za ka yi wa wanda wane yanzu haƙƙinsa ne, kamar matanka ne. Mun yi bayani lokacin da muke magana akan haƙƙin mata cewa akwai abin da yanzu ya taso na wane ne, to sai ka masa shi, sauran bai taso musu ba. Biyan kuɗin makaranta saboda wane yanzu sai a biya masa. Makarantar su ana buƙatar kaza da kaza wanda a makarantar wane ba a buƙata. Wane makarantar su tana da nisa, yana buƙatar sayan abun hawa, wane kuma bai buƙata, to ba dole sai ka saya wa wancan ba, saboda buƙatar wane ne ta taso yanzu. An fahimta? Wane an kai shi asibiti sai aka kashe masa 100,000. Wane kuma an kai shi asibiti, shi ba sai an kashe masa 100,000 ba idan ciwonsa bai kai 100,000 ba. An gane wannan? Don haka gwargwadon buƙatar wane zai tafi makaranta boarding school, wannan kuma yana zaune a gida. Kaga abin da mai boarding school zai buƙata ya fi wanda yake zaune a gida zai buƙata. To ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Wanda ya adalci shi kansa ya sani, don haka ya tabbatar Ubangiji kuma zai masa hukunci ne bisa ga adalcin da ya yi. In kuma baka yi adalci ba ma Allah ya sani.
Sannan abu na biyu, wannan ayar tana nuna mana cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya girmama mace da Allah ya bata haƙƙin mallaka. Muna yawan maimaita wannan saboda abu ne wanda yawanci waɗanda ake ce musu orientalist suke sukar musulunci a kai. Ado a bawa namiji wato ninkin abin da za a bawa mace. In mun zo can gaba yin bayani a kan hikimar da ta sa Ubangiji ya ce a bawa namiji sama da abin da za a bawa mace, kwa ji hikimar da take ciki. Abin da dai muka ji dai a nan shine Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya girmama mace, alhali a da ba a bata ko kwabo, kai ita da kanta ma in an zo raba gado har da ita ake rabawa. Idan mutum ya mutu ya bar matarsa, sai aka raba gado, sai a ce gona ta wane ce, gida na wane ne, mata kuma ta wane ce, sai a raba, har da matar za a raba. Yau da musulunci ya zo sai ya ce ita ma a bata, bayan ba za a gaje ta ba, kuma ita ma a bata a cikin gado. Akwai adalcin da ya wuce wannan? To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Allah ya fi ku sanin amfanin kowa da bukatuwar kowa. Shi yasa Allah ya san buƙatar namiji daban take, ta ɗara buƙatar mace. Shi yasa Allah ya ce mata a ba su rabin abin da za a ba wa namiji. An fahimta? Daga cikin fa'idojin da za mu koya a nan, Ibn Kathir, Allah masa rahama, ya ce waɗansu masu hikima sun yi istinbati ƙarƙashin cewa da Allah yusikumullahu fi auladikum, cewa Allah yana tausayin bayinsa sama da yanda iyaye suke tausayin 'ya'yansu. Allah ya ce yana muku wasici akan 'ya'yanku. 'Ya'yan nawaye? Naku. Sai Allah ce yana muku wasiya akan ku kiyaye su, ku kiyaye haƙƙinsu, ku kula da su. Kenan Allah yana jin tausayin 'ya'yan sama da yanda ku da kuka haife su kuke jin tausayin su kenan. Shi yasa ya koro hadisi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi yaƙi, sai aka kamo fursunonin yaƙi. Daga cikin waɗanda aka kamo har da wata mace. Wannan mace ba dai ba musulma ba ce, ta zo da ita da jaririnta tana shayarwa. Da aka zo rabawa, sai ya zama na ita an raba ta wani ne ta zama baiwarsa, ɗan kuma shi kuma ɗan wani ne, sai ya zama uwa daban, ɗa kuma fa daban. Wannan uwa sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ganta tana kuka, tana jin tausayin ɗanta, ta ce don Allah a bata ta bashi mama. Sai aka kawo wannan yaron, sai ta bashi mama, sai ta sake miƙa musu tana kuka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, waye ya raba tsakanin uwan nan da ɗanta? Sai ce ku mayar mata da ɗanta. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi aka mayar mata da ɗanta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun ga tsananin tausayi ne yasa uwan nan, ga ta baiwa ce, ga ta an kama ta a yaƙi tana, amma ita ba kanta ta sani ba, ɗanta ta sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da Allah, Ubangiji ya fi jin tausayin bayinsa sama da yadda wannan mata ke tausayin ɗanta. Wannan yana nuna mana mu rinka jin tausayin bayin Allah, mu sa tausayi a ranmu dangane da bayin Allah, musamman kuma waɗanda suke da haƙƙi a kanmu, ‘ya'yanmu, matanmu, iyayenmu, maƙotanmu, abokan aikinmu da waɗanda suke aiki a ƙarƙashinmu. Duka wannan shari'a ta koya mana cewa mu zama muna da tausayi a gare su. Wannan ne ma yasa zan yi tsokaci dangane da wasiƙu da ake yawan aikowa. An aiko yau, an aiko ranar da za mu yi sallar Juma'a, cewa waɗansu ma'aikata suna kuka akan ba a biya su albashi ba, wata kaza, wata kaza, wata kaza. Muna yin nasiha ga duk wanda abun ya shafa da cewa su ji tsoron Allah, su tuna, su ji tausayin irin mutanen nan. Mutumin da bai samu aiki ya fara aikin gwamnati ba, yaya damuwarsa take, ballantana wanda dama yana aiki yana tsammani sai aka zo ba a bashi albashi ba, ko kuma kwatsam aka dakatar da shi a aiki. Don Allah ya zama ana jin tausayin irin waɗannan. A ƙarƙashin wani zaka samu talaka ne amma ya riƙe marayu a ƙarƙashinsa. Zaka samu wani ya kwashi ma nauyin da ya fi ƙarfinsa. Zaka samu cikin irin waɗannan mutanen haƙƙin da yake kansa ya ma fi ma haƙƙin ogansa, wanda ogansa kuma yana samun dubun dubatan fiye da abin da yake samu. Amma shi yana da iyalai, yana da 'ya'ya, yana da mata, kuma ya je ya ɗebo marayu, ga 'ya'yan 'yan uwa, ga wane ne. Don Allah ya zama akwai tausayi jama'a. Allah shi kyauta. Ubangiji Madaukakin Sarki, daga cikin fa'idojin da za mu gane a cikin wannan aya da ya saukar shine wato Wanda ya fi kowa cancanta ya ci gado shine ɗa. Shi yasa Allah ya fara buɗe haƙƙin gado da su: yusikumullahu fi auladikum. Ya'ya su suka fi kowa cancantar cin gado. Shi yasa zalunci ya kai zalunci wa mutumin da zai ci dukiyar da aka bari wa 'ya'ya. Gara dukiyar da aka bari wa mata, ko dukiyar da aka bari wa miji, ko dukiyar da aka bari wa uba daga cikin abin da mamaci ya bari ka ci, sama da wanda ya bar na 'ya'ya, musamman kuma 'ya'yan in ƙanana ne, kamar yadda muka yi magana jiya. Shi yasa Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum. Daga cikin fa'idojin da za mu gane a cikin wannan aya shine cewa ashe idan mutum ya bar 'ya'ya guda biyu suka yi sama da haka ko kuma sama da haka, to za a ba su wato 2/3, kamar yadda na riga na yi bayani. Sannan kuma fa'ida ta gaba ita ce, ashe ya nuna idan dai 'ya'yan maza ne, tunda Allah bai faɗi mata, a bai faɗi na maza ba, sai ce idan mata ne za su kwashi 2/3. Ya nuna in maza ne ba a faɗi nawa za su samu ba, ko nawa ne ya rage duka nasu ne, saboda su za su yi asibci ne. Wani lokaci kuma asibci yakan sa ka mori sama da abun da wato wanda shine galibi, sama da abun da mai faradi zai samu. Wani lokaci kuma kana iya samun ƙasa da abun da mai faradi zai samu. Fa'ida ta gaba ita ce, idan mutum ya bar ya kaɗai, to za ta ci rabin dukiyarsa ne, amma in mutum ya bar ɗa zai ci dukiyar gaba ɗaya ne. Fa'ida ta gaba ita ce, idan mutum ya bar ‘yarsa, an fahimta, amma kuma bai da ɗa, sai dai kuma yana da ‘yar ɗa, yana da ‘ya, sannan ɗansa kuma ya raba ‘ya, kun fahimta? Sai mutum ya zama ya bar ‘yarsa da jikarsa kenan wadda ɗansa ya haifa. Kun gane ko? To wannan ‘yar da aka bari, ko kuma suna da yawa, ‘ya'yan ɗansa su ma za su ci gado, za su haɗu tare da ita wannan ‘ya da aka bari. Amma yaya za su ci? Za a raba musu daidai? A'a, ba daidai za a raba ba. Sai ita ta ci rabi ɗinta da dama Allah ya bata, tunda ita ɗaya ce ‘ya, ba ɗa yanzu. Su kuma waɗannan ‘ya'ya mata waɗanda ɗa namiji ya haife su, sai a ba su 1/6. In aka haɗa sai ya zama as-sulusan, wanda Allah ya ce a ba da mata in sun yi yawa. Ban sani ba ko kun gane. Wannan shine hukuncin da aka ɗan yi rigima kaɗan a kansa tsakanin Jabir ibn Abdullah da wato abin nan Abdullahi ibn Mas'ud. A tsakanin Abdullahi ibn Mas'ud tare da wato abin nan tare da wato Abu Musa al-Ash'ari. Aka je wajen Abu Musa aka ce da shi, ga mutum ya mutu ya ɗaya ya bar ‘yar uwa, sannan kuma ya bar ‘yar ɗansa. Abu Musa.